So ake mutum in ya hau shimfiɗa sa zai duk ya gama uzurinsa. A duk ka gama bawalin ai. Saboda suna cewa mutum kada mutumin da ya doshi shekara 40, kamar ka kai 35 ko misali, to kada mutum ya kwanta da bawali a jikinsa, akwai haɗari. Ba a so mutum ya kwanta da bawali a jikinsa. Kada bulada ta dinga nauyi, saboda wajen ya da very sensitive. To mutum in zai kwanta, me ya kamata yi? Ya bawali, ya alwala, ya nafila, ya sallami duniya gaba ki ɗaya, sai tafi ya kwanta. To idan aka sami yadda malam ya faɗa ɗin, sai da ya kwanta ya ji wani bawalin ya zo, to sai je sake alwala, ya nafila, sai ya dawo ya kwanta. To in ya zo zai kwanta, akwai addu'a da zai in ma ya maimaita wannan, ko addu'a da ya mutum ya tashi daga bacci. Idan mutum ya tashi daga bacci, akwai addu'a da mutum zai yi ya faɗe ta. To amma wasu malamai suna ganin kawai sake maimaita saboda ya ruguza shi. Ya zo a cikin hadisi ana so mutum ya sanya Ayatul Kursi ita ce ƙarshen abin da zai faɗa lokacin bacci. Ayatul Kursi. Saboda duk mutumin da ya zo kwanciya kanta, Ayatul Kursi ita ce ƙarshen abin da zai faɗa, kuma ya mutu a wannan daren, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Wata ruwa ɗan aljanna ne. Ayatul Kursi kasance shi ita ce ta ƙarshe, insha Allah mutum ɗan aljanna ne. Insha Allah. Barakallahu fiik. Wa alaikum salam.
Mutanen da suke wannan ran su fita, Allah ya ba su ikon rai ya fita amma ba tare da lokacin.
Wannan ran ba fita yake ba. Akwai abin da ba mu gane ba. Ai idan zuciyar mutum ba ta bugawa, ba dole ba ne rai ya fita. Kuma dole ba ne mutuwa. Sai yanzu aka gano da an ɗauka idan zuciyar mutum ba ta bugawa rai ya fita. Shi yasa sai ga mutum zuciyarsa ba ta bugawa. Bayan minti 15 kuma ransa ya dawo. To ai ran ba zai fita ba ya dawo. Ran wa zai fitar da shi? Rai ba zai taɓa fita shi kaɗai ba, saboda ya samu jikin da yake so. Kowane rai ya samu jikin da ya dace da shi. Irin jikinka irin ranka. To shi zai fita. Baya fita sai da mala'ikan mutuwa. Yasa ma ya fita ta lumana da mutunci da girma da arziki, ko ya fita ta bala'i. Allah ya mu da bala'i. To ba zai fita ba, shi kuma ta lumana ai bai san lokacin sa yayi ba. Sai an ce masa ya ayyatu han nafsul mutma'inna. Allah ka samu ne, sai ya fito. Amma ko in ba haka za a fitar da shi da ƙarfi ne. Haka mutumin da zai kwana biyu, kwana ɗaya bayan numfashi. Yasa shari'a ta nuna mana yadda za ka gane wani ya mutu. Duk mutumin da ya mutu ba ka ga idonsa a rufe ba. Za ka ga idon yana kallon sama. Za ga wuya ya kare. Wal taffata saqu bisaq. Za ka kafafun sun yi haka. To tuna ake gane alamar mutum. Wasu malamai sun ƙara ka ɗauki hannunsa ka saki. Wannan ba dole mai bacci ma ka ɗauka hannunsa ka saki ya faɗi. To amma za ga wuya ya kare, ido ya kalli sama. Idan idonsa ɗaya akwai matsala, za ga ɗayan wanda ke da matsalar ya yi ƙuri, ɗaya kuma mai lafiyar ya kalli inda rai yake. Masu ce idza faraqa ar-ruhu al-jasad tabi'atuhu al-basar. Idan rai ya bar jikin mutum sai ido ya bi shi. Yasa ake so idan mutum ya mutu idan sa abu sai kai masa haka, sai ka rufe. Alamar ya mutu kenan. Amma ba dole ba ne mutum ya mutu ka gan shi idan sa a rufe kawai kai tsaye. Sai dai idan daman yana can bacci ya wuce. To tana ake gane cewa mutum ya mutu. Wai suna taɓa nan wuyansa, a taɓa zuciya, wannan ba hujja ba ce. Yasa sai ka ga ana nuna, sai ga mutum arne ya mutu yana murmushi. Ba mutuwa ba, zuciya ce ta tsaya. Lokacin da mala'ikan zai cire rai ba za mu gani ba, shine kaɗai zai ga wannan bala'i. Za ka suna nuna a fim, mutum ɗan jahannama malam yana murmushi, zan tafi na baku, to sai kun to. Ina, na, na. Saboda haka idan zuciya ta daina bugawa, akwai experiment da suka yi yanzu, idan mutum ya mutu an tabbatar inji ya tabbatar ya mutu, ba koma ya shiga ba. To ana gani mintuna nawa zai yi brain ɗinsa ya daina aiki. Brain ɗinsa yana aiki wajen minti 5, minti 10. Saboda yana jin labarin inda rai yake. Yana ascending sama, ransa yana ascending sama, shi kuma brain ɗin tana kallon inda yake. To dan brain ta tsaya shikenan. Yasa likitoci ba sa ce mutum ya mutu sai an tabbatar brain ɗin ta tsaya. Akwai lokacin da zuciyar mutum ba ta buga amma brain ɗin yana aiki.
Amma shari'a musulunci ta nuna mana idan rai ya fita za ga ido ya bi shi. Wai halta a taɓa nan ɗinsa a na bugawa. To sannan ba haka kawai za a binne shi ba, za a masa mai wanka, za a ɗauki lokaci a yanke masa farata, in bacci yake ma zai farfaɗo, a yanke masa gashin hammata da na mara, sannan a wanke shi. Wankan da za a yi masa, za a masa wanka uku, za a yi masa wanka shida ko bakwai. In ruwan sanyi ne, in su ma dole ya farfaɗo. In ko bai farfaɗo aka masa wanka, sannan aka sa shi alkafani, aka rufe na farko, na biyu, na uku, aka tamki, duk bai dawo ba. Aka sanya shi a makara, aka jira za a yi sallah, aka yi sallah, aka ɗauke shi har aka shi makabarta. Haka wannan duk alamu ne cewa ya mutu ne, ya mutu ne. Amma tabbas akwai wanda ake binne su din ba su mutum ba, su farfado a kabari, su farfado. Haka shi Allah masa ta daɗi ko sai ta kalmar shahada, tun da ya gano cewa ga abin da yake akan ya mutu faja. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Na'am. Wa alaikum salam. To Allah sa. Yaushe? Subhanallah. Inna lillahi. A ina kenan? La ilaha illallah. To dan yana wajen su kenan. Inna lillahi wa inna. To Allah ku fitar da ɗan uwansu gaba ki ɗaya da duk sharon wanda aka kama, Allah ya fitar da su daga cikin wannan kangi. Su kuma in shirar su akwai alkhairi, Allah shirar da su su daina wannan sana'a mummuna. Ko Fulani ne, Fulani ne, Allah shirar Fulani. Eh, Allah shirar Fulani. Allah ya gyara wannan lamari. Abin da sai ka rasa ta inda zaka fara. Wato abu ne aka yi shi madrus, an yi study din komai tun da aka bamu, tun lokacin da aka mana amalgamation 1914 aka tsara wannan tsarin. 1907 aka yi irin hanyar makiyaya ɗin da ake yi. Gwamnatin Turawa suka tsara makiyaya ga hanyar da za su yi. To gwamnatocin suka zo baya afterwards ba sa kulawa da wannan. In ma titi biyo ta wajen, in ma wani mai kuɗi ya mai da wajen fili ya gina gidajensa. Aka shiga masa haƙi. Amma da kafin zuwan Bature ai makiyayan ba sa zuwa kudu, saboda babu zaman lafiya a lokacin. To me yasa Turawa suka ba su dama Fulani su dinga zuwa kudu suna kiwo? Dole a yi rikici. Dole a yi rikici. To suka dinga tafiya kuwa suna shiga gonakan mutane ana faɗa da su, su kashe a kashe su. Daga ƙarshe ma aka dinga sace dabbobin nasu. A kashe su a sace dabbobin su. Suka gaji aka ce to ga way out. Me way out? Ku riƙi bindiga kuma ku rama tunda hukuma ta ƙi muku. Suka samu fita. Suka samu kuɗi, kuɗin da ba su taɓa riƙe a rayuwarsu ba. Ba headache, ba rigima. Kawai zama aka yi a daji ka riƙe mutane ka samu dubbai. Haka wannan masifa ce. Kuma aka samu jahilai, kuskuren da muka yi, fulanenmu masu ilimi wanda suka yi fulatancin ba su koya musu ilimin addini ba, ba san Allah ba, ba san annabi ba. Ban taka mutum magiya dan Allah ka bani, ka riƙe mutum, mutum ya riƙe ka da bindiga ka ci dan Allah ya baka yaki. Wannan mumini ne? Ba musulunci tare da irin wannan. To bawan Allah da Allah jarabe shi da irin wannan, Allah ya sa ya zama kafara gare shi, ya zama kankarar zunubai, kuma Allah ya fitar da shi, Allah ya fitar da shi, danginsa Allah ba su haƙuri, Allah ba su haƙurin wannan ibtila'i. Su kuma Allah shirye su, Allah shirye su, hukuma kuma Allah ba ta daman yin maganin wannan lamari. Akwai yadda za a yi maganin. Ai da mutanen mu ake da ɗan gida ake cin gari ai. Duk wayannan fulanin ba sa sai da wasu wanda suke taimaka musu. Ko idan ana so a binciko za su iya mai amfani da SS. Me amfanin su? Ba a tambaye ku ma kuka yi bincike balantana an sa ku? Abinda ba ruwan ku ka gano balantana da ruwan ku. Kawai da ba a so ne, ba a so ne wani abu ake so a cimma, ko mutum ake jin nauyinsa ko ake jin tsoronsa. Amma Allah da ana so a gyara za a gyara. To Allah sa abin ya gyaru, Najeriya ta koma fiye da yadda muke jin labarin iyayenmu sun zauna a cikin Najeriya salam alim, komai cikin sauƙi. Allah mai mana da lokacin har ya fi haka. Wanda suka zo wannan masallaci mai albarka, Allah amsa kowa addu'arsa, ya biya kowa bukatunsa. Abin da ya addabe mu Allah ka mana maganinsa. Allah ka gyara wannan ƙasa tamu, ka gyara malamanmu, ka gyara shugabanninmu, ka gyara talakawanmu, mu kuma akan shirin Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Hadha wa sallallahu alaihi wa Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.